Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale, ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ta miƙa mata wayar da sauri tare da faɗin, "Eh, ina tsammanin shi ne, kin ga tun ɗazu nake ta magana amma shiru babu magana. Ina tsammanin babu netbook ne." Ita kanta Ummatu jin irin yadda Gogo ta kira sunan sai da ta kusa yin dariya. Ta karɓi wayar tana dubawa tare da faɗin, "Gogo, ai baki ɗaga wayar ba, babu yanda za a yi ya ji maganarki. Ba zai iya jin maganarki a haka ba." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A gurguje muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suke jimirin yi mana kwamen da waɗanda ma ba sa yin kwamen ɗin. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da masu jimirin sauraron mu. Rahama Najis ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Salma Musa ita ke da kwamen na biyu kuma wadda ta fi kowa yawan kwamen a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Yusuf Hussein wanda shine yake da kwamen na uku a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 37. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Godiya da fatan alkhairi gare ku waɗanda kwamen ɗinsu ya zo daga baya-baya. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi gare ku masu jimirin saurare da wanda suke mana lakin da sharing. Da fatan kowa yana lafiya. Cikin sanyin murya Gogo ta ce, "Ayya, to ya ake yi?" Ummatu na ƙoƙarin yin magana kenan na idar da sallah, wanda hakan ya daidai da sake shigowar wani kiran. Ummatu ta miƙo min wayar da sauri, karɓa na yi na ɗaga wayar tare da karawa a kunnena. Ya ce, "Antina, barka da dare, ina ta kiran wayar baki ɗaga ba." Na ce, "Barka da dare Khalid, ina sallah ne." Ya ce, "Oke, ina gogon take?" Na ce masa gata a zaune ita da Ummatu. Yana ƙoƙarin yin magana na miƙawa gogoyar, ya ji sautin muryarta a kunnensa. Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke tare da faɗin, "Gogo, ku gafarce ni akan abin da na yi maku." Murya na rawa Gogo ta ce masa, "Khalid, mun yafe maka, don Allah ka dawo gida, gaba ɗaya mun galabaita da rashinka." Ya ce, "Gogo, cikin yardar Allah sati mai zuwa zan dawo gida, amma hakan ba yana nufin na dawo gaba ɗaya ba kenan, zan koma insha Allahu." Ta ce masa, "Khalid, yanzu kana wane gari?" Ya ce mata, "Ina Lagos kuma na sami aikin yi, amma kar ku damu Gogo, akwai alamun nasara a inda nake." Gogo ta ce masa, "Khalid, da ka haƙura da Lagos ɗin nan ka dawo gida ka ci gaba da harkokinka. Domin ɗazu da Sa'ida ta kira wayarka wani ƙaton mutum ya ɗaga ya ce wai kana filin wasa. Khalid, ka san na tsani buga ƙwallon nan ko?" Khalid ya ce mata, "Gogo, idan a nan abinci na yake to dole ne ki haƙura, domin babu irin fafutukar da ban yi ba akan na sami aiki amma abin ya ci tura. Dole ce ta sanya ni na mai da hankalina akan buga ƙwallon." Gogo ta ce masa, "To ka dawo gida mana ka yi harkar ƙwallon a nan gida." Cikin sauri ya ce mata, "Gogo, zan duba maganarki." Ta ce, "To shikenan, ga mahaifiyarka ma tana son yin magana da kai." Ummatu hannu na rawa ta sanya hannu ta karɓi wayar ta kara a kunnenta. Gaishe ta yayi ta amsa jiki a sanyaye cike da kewar yaron nata. Ta ce masa, "Khalid, me yasa ka aikata wannan abun?" Jiki a sanyaye Khalid ya ce mata, "Ummatu, rashin jin magana ne. Kin gargaɗe ni na fita harkar Anti Sa'ida, ni kuma na ƙi jin maganarki. To shine Allah ya jarabce ni da wannan al'amari. Ni kaina na yi nadamar aikata wannan al'amarin." Ummatu ta share hawaye mai zafi a kan fuskarta sannan ta ce masa, "Khalid, don Allah ka dawo gida, ni ma ba na son zaman Lagos ɗin nan." Ya ce mata, "Ummatu, zan dawo gida."
Amma sai kin yi min alkawarin za ki amince min na auri Anti Sa'ida. Magana Ummatu za ta yi, Goggo ta ɗaga mata hannu da sauri, da yake wayar a handsfree take duk muna jin abin da yake cewa. Goggo a hankali take gaya wa Ummatu, ki ce masa kin amince. Ummatu ta ci gaba da kallon Goggo tana mamakin maganarta. Wannan wace irin magana ce Goggo take yi, bayan kuma gobe ɗaurin auren Sa'ida? Khalid ya ce, Ummatu kin yi shiru har yanzu baki bani amsa ba. Jiki a sanyaye Ummatu ta ce, ka dawo gida Khalid, na amince maka. Hamdala ya yi cikin tsananin farin ciki sannan ya ce, na gode ummana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Jiki a sanyaye Ummatu ta ce masa amin. Ta ci gaba da kallon Goggo tana mamakin wannan al'amari. Me yasa Goggo ta ce haka? Bayan sun yi sallama sai ta miƙa wa Sa'ida wayar tare da faɗin, ni fa wallahi Goggo gaba ɗaya jikina ya sanyi da wannan maganar taki. Bayan gobe yanzu Sa'ida tana ɗakinta. Ya za a yi a yaudari yaron nan? Yanzu idan ya zo ya tarar ta yi aure kuma me kike zaton zai biyo baya? Goggo ta ce, Rabi, komai mai sauƙi ne kuma mai wucewa ne idan dai har an samu ya dawo gida. Ni a ganina komai mai sauƙi ne kuma zan zauna da shi na rarrashe shi. Duk abin da zai biyo baya to ya bi bayan barin gidan da ya yi. Zan zauna da shi na ba shi haƙuri kuma na nusar da shi. Ya yi haƙuri ya karɓi ƙaddara, matar mutum ƙabarinsa. Jiki a sanyaye Ummatu ta ce, to shi kenan, Allah ya kawo shi lafiya. Allah kuma ya sa ya yi haƙuri ya ɗauki ƙaddarar kamar yadda ita ma Sa'ida ta rungumi ƙaddara. Gwaggo ta amsa da amin. Sallama Ummatu ta yi ta bar ɓangaren su Gwaggo, inda ta nufi ɓangarenta tana jin sassauci a cikin zuciyarta. Gwaggo ba ta kwanta bacci ba har sai da ta jira Kawu Ibrahim ya dawo ta shaida masa duk abin da ya faru. Ta shi ma da yake haushinsa ya huce a kan ɗan nasa, sai ta murna tare da fatan Allah ya dawo da shi gida lafiya. To cikin ikon Allah da hukuncinsa aka ɗaura auren Sa'ida da Alhaji Nura. Ɗaurin auren da ya sami halartar mutane da dama daga ɓangaren ango da kuma ɓangaren Alhaji Shamsu da kuma ɓangaren Kawu Ibrahim. An yi taro an gama lafiya. Amarya ta caɓa ado sosai ta yi kyau. Ƙawayenta na gurin aiki sun ba ta haɗin kai sun yi mata kara. Baya ga gudunmawa da su dukkaninsu suka yi mata. Gudunmawa sosai suka baiwa Sa'ida, musamman ma Hauwa wadda ita ce ta ɗauki nauyin gyara mata jikinta da dukkanin sauran magunguna na gyaran jikin mata. Magunguna masu kyawun gaske ƙawarta Hauwa ta haɗa mata. Ita ma mahaifiyar Sa'ida ta yi iya bakin ƙoƙarinta wadda tun kafin bikin take gyarawa Sa'ida jikinta. Ita dai Sa'ida kawai kallonsu take, gaba ɗaya fargabar abin da zai biyo bayan bikin take yi. Wannan fargaba da abin da zai biyo baya shine yake damunta domin ta tabbatar da cewa tabbas idan har Alhaji Nuran ya fuskanci ita ba budurwa ba ce, to dole ne sai ya tuhume ta. Wannan dalilin ne sa har aka yi taron bikin aka gama aka kai ta ɗakinta, ba ta da wata sakewa domin bini-bini da ta ɗan yi motsi sai ta ji gabanta ya faɗi. Yanzu haka ma bayan tafiyar Hauwa ƙawarta daga ɗakinta a lokacin da take zaune ita kaɗai tunanin da take yi kenan. Tabbas ta san Alhaji Nura yana son ta. Wataƙila idan ta gaya masa abin da ta tanada ba zai ƙalubalance ta ba. Alhaji Nura ya shigo cikin ɗakin cikin shigar manyan kaya, ƙamshin turarensa ya game ko'ina a cikin ɗakin. Ledojin da suke hannunsa ya ajiye a gefe guda. Tun kafin ya zo ya zauna a kusa da ita ya cire babbar rigarsa, tare da kiran sunanta da fara'a. Yana yi mata kirarin da ya saba yi mata, amarya ba kya laifi, ko da kin kashe ɗan masu gida. Mayafinta da ke lulluɓe a kanta ta ɗan yaye tare da yin murmushi, ta kira sunansa Alhaji kenan. Ya ce mata a'a, ina so ki kira ni da ango, mijin Gimbiya Sa'ida. ‘Yar dariya ta yi cikin jin nauyi tare da kau da kanta, ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar.
Na yi farin ciki da Allah ya nuna mini wannan ranar auren namu Sa'ida. Auren nan namu an yi kamar ba za a yi ba, gashi alkawarin Allah ya cika. Ta ce haka ne Alhaji, dama komai yana da lokacinsa. Ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan al'amari. Alhaji Nura ya amsa da amin ya Allah, yanzu ina buƙatar ki tashi mu je falo domin ina so mu zauna da ni da ku ke da ‘yar uwarki. Na ce masa to shikenan Alhaji, babu damuwa. Ƙoƙarin miƙewa nake yi ya kama hannuna muka miƙe a tare. Falon muka nufa ni da shi gaba ɗaya. Ya zaunar da ni a kan kujera tare da faɗin zauna a nan bari na kira ta ko? Kai kawai na ɗaga masa na bishi da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin hawa sama. TV ɗin da ke kunne a falon na tsirawa idanu ina kallon fim ɗin da ake yi a cikin tashar MBC Action. Ina zaune kimanin tsawon minti 30 ina tsammanin su shiru babu labari. Na ɗauke kaina daga kan TV ɗin na tsirawa matattakalar benen idanu, jikina ya yi mugun sanyi. Jikina ya yi bala'in mutuwa da wannan al'amari, anya kuwa mutumin nan zai fito kusan kimanin tsawon minti 40 shiru babu labarinsa. Na yi ƙasa da kaina hawayen takaici na ƙoƙarin kubce mani. Motsin sau na ji na yi saurin ɗago kaina tare da tsirawa matakalar benen idanu. Na hango zuwansu ya riƙo hannunta na saurin kau da kaina daga inda suke. Raina ya yi masifar ɓaci da abin da suka yi mani. A natse ta zauna a kan kujera, shi ma ya zauna a kusa da ita tare da faɗin Sa'ida kin ji shiru ko? Sorry, tana ɗan yin uzuri ne shine yasa na jira ta har ta ƙarasa sannan muka fito tare. Yanayin yadda ya faɗi maganar sam babu tausasawa kuma babu kulawa a ciki, na ji wani iri sam abin bai yi min ba. Tunda muke da shi baya yi min magana gatsar-gatsar kaman haka. Ko a waya zai yi min magana sai ya tausasa muryarsa, amma yau gashi magana yake min tamkar baya so. Cikin wani irin yanayi da ƙoƙarin danne damuwar da take damuna, na dube shi tare da faɗin ayya, ai babu komai. A natse na dube ta tare da faɗin anti Murja, an wuni lafiya? A sake muryarta da fara'a ta amsa mini, lafiya ƙalau Sa'ida, ya taro, da fatan an gama lafiya. Na ce mata lafiya lau alhamdulillahi. Malam ya yi shiru na kimanin minti 2, sai zuwa can ya yi gyaran murya tamkar mai tsoron magana. Ya ce Sa'ida ga uwar gida Murja, uwar Yasir da Yusra. Ina so ki zauna da ita lafiya ki mutunta ta a matsayinta na uwar gidanki. Kada na ji kada na gani tunda nake da ita wani abu bai taɓa haɗa mu da ita ba. Kada zuwanki gidana ya zama ya yi sanadiyar hargitsa min cikin gidana. Kada ki yi kishi da ita tunda ita ma ba ta yin kishi da ke. Ki ɗauke ta a matsayin ‘yar uwa kamar yadda ita ma ta ɗauke ki a matsayin ‘yar uwa. Nan da nan na ji kaina yana wani irin juyawa a cikin fala. Maganganunsa suna yi min wani irin amsa kowa a cikin ƙwaƙwalwata. Wannan wani irin maganganun banza ne yake yi min haka? Sa'ida ko ba kya ji ne? Muryarsa ce ta dawo da ni cikin hayyacina. Na amsa masa ina ji Alhaji. Allah ya saɓa halayenmu. Ya ce amin ya Allah. Muryarta na je tana faɗin abban Yusra, ni zan shiga na kwanta. Da sauri ya miƙe yana faɗin ahaba gimbiyar mata. Ai ni zan mayar da ke ɗakinki kamar yadda na ɗauko ki. Kafin na ankara sai gani na ya riƙe ta sun jera suna maganganu ƙasa-ƙasa suna hawa ƙafar bene. Nan take na nemi yawun da ke bakina na rasa. Hawayen dai da nake ƙoƙarin dannewa suka kubce min. Da saurin gaske na tashi a fusace na shige ɗakina. Na zauna a bakin gado hawaye masu masifar zafi suna kwaranya a kan fuskata. Tambayoyi na riƙa jerowa kaina da kaina, shin ni ɗin wace iriyar amarya ce? Wace irin wulaƙantacciyar amarya ce ni da ba a zumuɗinta? Tambayar da na riƙa yi wa kaina da kaina kenan a daidai lokacin da na zauna a bakin gadona tare da zabga uban tagumi. Ashe, ashe Alhaji Nura mijin ta ce ne a gidansa, shin me hakan yake nufi ne? Shin yana so ya nuna min cewa matarsa ta fi ni daraja a gurinsa?
Tambayoyin da na riƙa yi wa kaina kenan ina wani irin kuka na baƙin ciki tare da wasu zafafan hawaye. Shin a yanzu Alhaji Nura ya fifita matarsa a kaina kenan? Yana nufin matarsa ta fi ne daraja. To ina ga idan ya fahimci abin da yake lulluɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara tunasar da ku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda muke kawo muku littafin Kyakkyawar Alaƙa. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa a kanta domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.